Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci wacce ta shahara wajen kawo muku labarai na masana'antar Kano da aka zalika abin da ya shafi rayuwarmu na yau da kullum, abin da yake damun. A nan kuma muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararren mai nasihar nan da faɗakarwa a dandalin TikTok da kuma Instagram. Yayin da aka hango wani hoto mai motsi, ake ganin cewa kamar shine da shi da mace na rungume ta. To kafin dai mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Ko da bayan fitar wannan hoto mai motsi da kuma zargin ustaz ne, sai aka gano cewa wani ango da amarya ne yayin da suka yi hotunan pre-wedding pictures. An ga angon riƙe da hannun amaryar tasa, wato sun yi hotuna, shine ake tunanin ko ustaz ne. Yayin da al'amarin ya kai al'amari kuma ya yi tsamari har mutane suka ɗaɗɗauka suna yaɗa al'amarin. Sai dai daga bisani kuma yan ustaz ɗin ya fito ya bayyana gaskiyar abin da yake faruwa. Ya fito ya yi bayani akan cewa babu shakka ba shine na jikin wannan hoto ba. Haka zalika ya lalubo ainihin waɗannan hotuna da aka yi a wajen bikin na zahiri wanda suke tabbatar da cewa ba yin ustaz ɗin ba ne a jikin wannan hotuna, kuma haka zalika ba shi da dangantaka da wannan hotuna. Yayin da kuma ya fito yake godiya ga waɗanda suka yi mai uzuri a dangane da cewa dama sun fahimci ba shi ba ne, suka yi mai kyakkyawar shaida, dama kuma su sa kyakkyawar manufa kenan kaga a zuciyarsu a dangane da shi kan shi yan ustaz ɗin. Sai dai kuma ya fito ya yi bayani a bidiyo yayin da yake bayyana cewa babu shakka yana da makiya kuma yana da masoya. Ya kuma ƙara da bayanai babu shakka cewa shi fa ba shine wannan angon ba, yayin da ya lalubo hotunan wannan ango da amarya ainihin yadda suke. Ya kuma ce shi kanshi angon suna kama da shi ne ta gefen fuska, ba wai ta tsakiyar fuska ba, yayin da yake bayanin cewa ko da ku ji kuka yi aka ce yan ustaz zai aikata wannan abin, ai mutane da dama ba za su yadda ba, kamar yadda yanzu haka mutane da dama ba su yadda ba. Amma abin da yake bashi mamaki shine yadda mutane suka hau yaɗa wannan abu suna cewa ga yan ustaz yana aikata wannan lamari, duba da yanayin yadda ya fito yake wa'azi, yake kuma nasiha, yake faɗakarwa. Dama mutane kaɗan suke jira su ga ya faɗo daga sama. Haka zalika ya ƙara da cewa babu shakka duk masu son su ga ya auko daga sama, to babu shakka sai dai fa su yi haƙuri, domin kuwa ta Allah ba ta su ba. Kuma ya ƙara da cewa wannan yan ustaz ɗin ya ce babu shakka waɗanda duk suke so su ga ya rubuto ɗin daga sama yana sa ran dacewa ta duniya da lahira. Don haka kuwa ba zai suke abin da cewa duniya za ta ɗauka ba kuma Allah subhanahu wata'ala ya fishi da shi. Bayan kuwa ya san duk sharaɗan Allah subhanahu wata'ala kuma yana bi, haka zalika yana wa'azi a kansu. To kaga menene zai sa, wani dalili ne zai sa ya fito shi kuma ya zo ya riƙa aikata bidala yayin da ya zama mai faɗakarwa, su kuma aka gani yana bidala, to wane ne zai ƙara yarda da abin da yake cewa? To don haka shi ba ma don wannan ɗin ba, don kawai ya fita wajen Ubangiji subhanahu wata'ala babu tunanin hakan a ransa. Kawai shi dai tunaninsa a nan bai wuce Allah subhanahu wata'ala ya rafa mai asiri na duniya da lahira ba. Yayin da ya kammala wannan bayani kuma sai masu magana kowa ya fito yana magana a dangane da cewa babu shakka mu kanmu mun san cewa ba za ka aikata wannan abu ba, sai dai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsare mu, ya tsare zukatan mu, su kuma maƙiya Allah ka watsa musu ƙasa a ido. To wannan kenan, sai dai kuma ku masu sauraron mu na yau da kullum ba mu san cewa ko kuna da abin faɗa ba. Ku biyo mu ta comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarai waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Mun gode.